صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ku yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, wanda haƙiƙa mun tsaya ne a inda lokacin da sai da cina Amina ta ce mawa Halimatu Sadiya, bisa ga sai da cina Halimatu Sadiya ta tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ci gaba da renon shi. Bayan ta tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yanzu ba shayar da shi ake ba, renon shi ake yi. Ana cikin haka ya kai ga ranar da ake cin wata kasuwa daga cikin manyan-manyan kasuwan wannan ƙauyen Zulmajaz, wanda a nan kasuwan akwai masu kasuwanni za su yi kasuwancinsu, kuma a wannan dai kasuwan akwai wasu masu yin gasan waƙa. In wayannan kabilan suka ci ga kyautansu, wayannan kabilan in suka ci to su ma ga kyautansu. Kabila kabila ne. Wanda kuma bayan haka a wannan kasuwan akwai wata rumfa, wanda rumfan nan wani al'arafin ɗinsu ne yake zama a wannan gujen, mana malamin tsuntsuntaka, malamin Yahudawa kenan. Wanda malamin nan idan ya zauna haka, za ka zo mishi jara ne, za a zo ana zuwa mishi jara ne, zai ga yaro ya tattaɓe shi a tafi da shi. Ana da nufin ana da neman kawai albarkan shi a nasu nufin. To ana cikin haka sai da tina Halimatu Sadiya to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma ɗin jin wannan al'araf ɗin mai tsuntsuntaka. Tana zuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda zai gan shi ya tattaɓe shi ne, kawai sai ga idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai gona haske a tattare da idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan sai juya sai ka mu duba a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda zai tattaɓe su ne gani ya ga komai, yanzu ya gani ido sai ya ƙara juya ya ga bayan manzon Allah ya kata mu duba. Daga nan yana ganin haka kowai ya kira mutanen wannan su Zulmajaz ɗin, ku zo ku kashe wannan yaron. Su ku mutane kawai an zo irin ai shi ne malamin Yahudan umarni shi zaɓi, kawai an zo aka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kai amma Allah ya haukace har ta tafi abinta. Ya suka ce ina ke, ina ke, gashi nan. Sai mu gan shi ba, ina ke, ga ba shi nan. Suna ce musu gashi nan, suna to su gan shi ba. A sai da ta tafi kawai sai hankalin shi da au ya ce to ni ɗin nan kuka gani ido na ya ga wanda zai rusa dukkanin allolinku da gumakunanku, kuma zai zo da wani sabon addini, kuma shi ne zai zama shugabanku, limaminku. Don haka shawarar da zan baku to kawai in fita shine ku je ku dibo shi, ku nemo shi a kasuwan su Ukala kuma kasuwan Zulmajanna, sai za ku nemo shi ku kashe shi. Su ko suka fara diba, su je su Ukaza ba su gani ba, har su ku Zulmajanna babban ma ka je ba su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ashe sai da tunanin mata Sadiya ai ta daina fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyakan shi gida ne wanda ne ƙaƙaga mata wannan abin wai a ƙaƙa wai za a kashe shi a aiwa wanta. Ko an zo an ce mata ai a rab ɗin gashi nan ya zo garin nan fa, zuwa ai ba zuwa mishi aka yi ba, ai ya zo ne yanzu. Ba ta fitar manzon Allah ba wanta ita, kada ya ƙara mata haka. Ana cikin haka manzon Allah yana rayuwan shi ba fita har sai da manzon Allah ya kai shekara 4. Amma a wata wurin ya zo cewa manzon Allah ya kai shekara har 5 ne. To sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 4 nan, ta fara aika shi da yaran garin Makka bisa ga su je su dinga yin kiwo.
A je a yi kiwo a dawo. A dawo dabbobi sun ƙoshi sun cika. Wanda ana cikin haka sai wata rana bayan an je kiwo, a wannan kiwon sai aka ga wasu tsuntsaye farare sun sako. Suna sako a ƙasa kawai suka zama mutane. Tsuntsaye biyu sun sako sun zama mutane. Ga su da fararen kaya. Ɗayan sai na ci wannan shine, ya ce shine, shine. Kawai sai suka nufi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka kwantar da shi. Suka tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ashe kai wannan Abdullahi ɗanta wanda take sha da shi, shi da manzon Allah. Yana gana haka kai gudu ya fet da gudu har ya kai gida. Baban shi. Shi ana shi tunanin an gama ba da shi tunda ba shi ne ɗan uwansu ba. Da ce wannan shi ne ɗan uwan shi ma wannan ba a da shi ana shi tunanin fet ya gudu gudu. Su kuma sauran mutanen su ma a nasu tunanin su ma ɗin in an gama da shi za a kuma kansu ne. Wasu kuma suka ɗage saman bishiya, ba su ma san duk wahalan hawa bishiya, ba su san samu kai fet kai ga su nan a saman bishiyan sun makale. Bayan an tsaya ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fito da wata tsoka aka wanke ta. Wani ɗaya a cikinsu shi da ya tsagan sai da ya ciro wannan tsokan yana cin waɗan ya zo mishi da ruwan wardi, ya zo mishi da shi ya wanke ta. Sai ya ƙara cewa ya zo mishi da ma'u salt, ya zo mishi da ma'u salt ruwan ƙanƙara, aka ƙara wanke ta ta yi fes ta haske. Da aka maida ta a tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka gyara gudun ya zama kamar yadda ke tas, ba alamar tsagi ba komai. Amma a wata wayan ya zo cewa ba an wanke ta ba ne, ya zo cewa ai da aka cire ta an ɗauko wata ce mai haske aka maida ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine wanda inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi lokacin da Abdullahi ya kai mawasa Halimatu Sadiya labari da cewa ai wasu mutane suna fa tsuntsaye sun zo mutane, kuma suka zo suka kwantar da wannan baƙurashin, suka tsaga mishi ƙirji, suka yanka shi, suka yi gutsu-gutsu da shi, suka kashe shi. Kai su tsorata, kai ta sha, ta ƙaga ta sa lulluɓanta, ta fito da sauri-sauri, mijinta ya fito da sauri-sauri, kai an yanka shi an gutsu da shi. Tana zuwa kuma sai ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana murmushi a wurin shi. Mutumin da ya ce an gutsu-gutsu da shi, to shi ne za ka yake murmushi a wurin shi. Tungun manzon Allah, ta ce ta manzon Allah, shi me ke faruwa ne, ko jini ne? Ta ji ba ta ji komai ba, shi ma mijin duk ba abin ta ji. Sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi me faru da kai ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata shi da iyakan ja'ani rajulanin alayhi ma siyabun bidin arja'ani wa shaqqa batni thumma istakhraja minhu shay'un fadarahu thumma raddahu kama kana. Cewa ja'ani rajulani, wasu mutane biyu sun zo mini, alaihi ma siyabun bidin, sun so ni fararen ka, arja'ani wa shaqqa batni, sun kwantar da ni suka tsaga cikina, sun mastakhraja minhu shay'an, sai suka ciro wani abu faɗar hau suka wurgar da shi, sun muga dawo kama kana, suka sa wani suka mai da gujin kamar yadda yake. A wani kaɗai suka mun kenan. Ran Allah ya baya ta amsa. Daga nan su kuma mutanen suka ɗage zaman bishiya sun kasa aisa kowa. Duk wahalar hawa ba su ji ba, amma sai ta kowa kuma sun ji wahalar shi. Wannan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, da fatan Allah ya kawo mana fahimta da ganewa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammadin wa.